Aya ta 59 cikin suratul Nur, insha Allah ta'ala. Shine Allah ya ce wa iza balagal.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa iza balagal atfalu minkumul huluma. Dan jiya mai magana game da shiga cikin gidan mutane ba tare da izinin su ba a lokuta guda uku, wanda ya ce salasu auratin lakum ko? Wanda shine lokacin alfijir kenan ko? Da kuma inda ya ce min qabli salatul fajr ko? Da kuma lokacin kailula, baicin rana kenan, da kuma bayan sallar isha'i, mutum ya afka cikin ɗakunan mutane ba tare da ya nemi izini ba. Allah ya ce kar a yi haka. Sai jiyo kan yara ƙanana, sai ce wa iza balagal atfalu minkumul huluma. Idan yara sun kai matsayi na abin da ya shafi balaga, an fahimta, to ya zama ahkamu shar'iyya ya hau kansu. Yanzu hukunce hukuncen shari'a ya hau kan wannan yara saboda sun kai matakin balaga. Allah ya ce falyasta'zinu kama sta'azana allazina min qablihim. Allah ya ce su nemi izini kaman wa'inda suka nemi kaman izini, kamar yadda manyan su suke neman izini. Wato yanzu idan yaro ya girma ya kai matakin balaga, to ba kai tsaye kawai za a riga tura shi gidajen mutane ba. A ce gida, ba wai ina nufin gidan haya ba, kamar gidan haya wannan kun san kowa da kowa na shiga, amma gida standard, gida wanda yake gidanka ne, yaro ya balaga, to ba a yadda ya riƙa shiga gida kai tsaye ba sai da izinin masu wannan gidan ba, ko kuma sai da izinin masu wannan ɗaki. An fahimta? Su kuma yara ƙanana, kamar yadda na faɗa jiya, tun suna yara sai a fara koya musu tarbiyyar neman izini a sadda za su shiga ɗakunan mutane. Allah ya ce min qablihim kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimul hakim. Lalle Allah alimun ne, masani ne, kuma hakimun ne, kuma mai hikima ne cikin lamarinsa. Wato akwai hikimar da Allah ya ce ai haka saboda rufin asirin junanku da kuma tsare mutunci na wato ainihin juna. Idan aka bar mutane kawai kowa ya abin da ya ga dama, ka shiga gida a sadda kake so, ko kai ne in ka zo gida yana da kyau kai sallama kafin wato ainihin ka shiga wannan gida. An fahimta? Sai Allah ya ce wal qawaidu minan nisa'i. Haka nan tsofaffi daga cikin mata, allati la yarjuna nikahan, wanda batun maganan aure ma ya fita a kansu, ma'ana yanzu ba wata sha'awa a tare da su, irin tsofaffi da suka tsufa tuko, batun maganar sha'awa ya ma fita daga kansu. Shine allati la yarjuna nikahan. Allah ya ce falaisa alaihinna junahun. Irin wa'annan tsofaffin da suke da wannan ɗabi'a ta rashin sha'awa, Allah ce ba laifi a kansu an yada a thiyabahunna, da su bar wato ainihin tufansu, gaira mutabarrijatin bizina, amma ba tare da an yi almutabarrij ba wanda za a bayyana al'aura. Wannan ba laifi. Misali kaman kiga tsohuwa ta dan sawo, yake cewa dan mayafi haka aka, wanda da mayafin da ba mayafin ba wanda zai sha'awanta. An fahimta? To irin wannan an dan musu sauƙi a halin da suke ciki a sadda suke wato ainihin kasancewa cikin mutane. Allah ta'ala yake cewa gaira mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairan lahunna, amma su kame daga barin jikinsu a waje shi yafi musu alheri. Wallahu sami'un alim. Allah ta'ala game da komai mai ji ne kuma alimun mai ilimi ne. Shi yasa malamai suka yi jawabi game da abin da ya shafi sallama tsakanin mata da maza. Tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan nuna muku abin da in kun yi shi za ku so junanku ba, sai ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. To sai ya zamana cewa sallama tsakanin mata da maza shin ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu ya halatta in ga macen da ban santa ba ha kawai in gantance mata assalamu alaikum wuce? To anan ne sai malamai suka tattauna, sai aka ce idan akwai tunanin fitina zai iya biyo baya, to barin sallaman shi yafi. An fahimta? Amma kaman tsofaffi waɗanda ba a sa ran fitina za ta iya biyowa baya, wannan babu laifi. An fahimta? Saboda kasantuwarsu a halin da suke ciki babu abin da zai iya jan hankali a jikinsu, saboda komai ya riga ya koma yadda ya koma. An fahimta? An tsufa kenan. Eh, an tsufa kenan. Eh, duk da haka kuma zaki samu masu budurwar zuciya, ga tsufa kuma ta fi ki ma budurwar zuciya. To irin wannan su kuma kin ga suna wani babin na daban kenan ko? Sai dai kawai dai a dai ci gaba da ta yi babu da addu'a, Allah ya kawo mata sauƙi. An fahimta? To anan gaira mutabarrijatin zina wa an yasta'afifna, sai ce me? Khairul lahunna, da za su kame shi yafi musu wa alkhairi. To nan da aka ce wala gaira mutabarrijatin zina, ba ana nufin su wato ainihin banza banza da jikinsu bane, wani har ya ga abin da yake tare da su na ado. Allah ya ce ba haka yake nufi ba. Sauƙi dai da aka musu kamar yadda aka tsaurara kan matar da ba tsohuwa ba, su ba musu wannan tsaurin ba. An bayanta? Yanzu kamar budurwa ko matar da take har yanzu da sauran ƙurciyarta, kin ga in su wa'innan musulunci ya tsananta wajen rufe jikinsu, ya tsananta wajen su kiyaye al'aurarsu. Tsanantawan da musulunci ya akan irin wa'innan bai yi tsanantawan akan tsofaffi ba, saboda su wannan babu abin da zai ja hankalin wato ainihin maza a tattare da su. Wannan shine abin da yake wato ainihin tabbata. Allah ta'ala ya bamu daman kiyayewa. Sai Allah ya ce laisa alal a'ama harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa laisa alal a'ma harajun, makaho bai da laifi. An fahimta? Laisa alal a'ma harajun, makaho bai da laifi. Wala alal a'raji harajun, haka nan kamar wanda yake kaman gurgu shi ma ba laifi. Wala alal marid harajun, haka mara lafiya bai ɗauka ba ko? Bidiyo ke a ba matsala, ka bashi su bashi ko eh. An fahimta? Wala alal marid harajun, ko kuma wanda yake marid mara lafiya ba yi da laifi shi ma. Me laifin? Me laifin da aka ce ba su da shi? Malamai sun yi fassara biyu a nan. Abinda suka faɗa suka ce laisa alal a'ama harajun, Wasu suka ce jihadi da ake fita, ma'ana makahu da wanda suke guragu da mara lafiya, babu laifi akan abin da ba za su iya ba na wajibai da Allah ya dora musu saboda makanta ko kuma halin da suke ciki na rashin lafiya. Kamar fita jihadi, kin ga idan makaho ba batun magana a ce fita jihadi. Haka nan gurgu ba batun magana a ce fita jihadi. Haka nan mara lafiya ba batun magana a ce fita jihadi. To a nan sai Allah ya ɗauke musu wannan laifin, wato wannan hukuncin kenan. Shi yasa zaki ga musulunci sauƙi yake da shi. Duk matakin da aka zo, in mutum ba zai iya ba, sai a ce to an ɗauke masa wannan abin. Misali, zaki sallah, sai zamana ba za ki iya yin sallah a tsaye ba, ya za ki yi? Eh? Sai a zauna? Ba za ki yi sallah a tsaye ba, sai ki zauna. To a zaunan ma ba za ki iya ba, sai ki yaya? Eh? A'a, sai ki jingina dai. Ko ba haka ba? Sai ki jingina ta dama. Idan ba za ki jingina ta dama ba, sai a yaya? Sai a jingina ta hagu. Idan ma nan ma ya gagara, mutu mutu rai rai, sai ki kwanta. Kin ga duka musulunci ya ba da daman mutum ya wannan a gwargwadon matakin da mutum yake kai na matsin na wato ainihin lalura, to gwargwadon irin abin da musulunci zai wato ainihin lura da shi kenan. An fahimta? Yanzu kaman gurgu, kin ga dole shi sallar shi a zaune zai yi. In kuma zai ja ku sallah, kuka ce gurgu ne zai ja ku sallah, to kuma a zaune za ku sallah. Ku duk da ku ba guragur ne, amma in dai kun tura shi ya ba da sallah kuma shi gurgu ne, to bai halatta ku kuma ku tsaya ba, a zaune za ku yi kuma. Kuma kun zama guragun kenan. Ko ga ku yi supporting dashi. Idan kuka yi sallah a tsaye shi kuma yana zaune, ba ku da sallah. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah bai da lafiya. To sai ya zauna yana sallah, wasu kuma suna bin shi a baya, sai suka tsaya, sai annabi sai ya musu haka da hannu, su ma su zauna. Kina ya nuna cewa inda limamin ku zai zama bai da lafiya, a zaune zai yi sallah, kuma me a zaune za ku yi sallah duk da ku kuna da lafiya. An fahimta? Bai halatta kowa ya tsaya ba. Saboda dama annabi ya ce an sa muku liman ne dan ku yi wa, dan ku yi koyi da shi. To a nan wasu suka ce laisa alal a'ama kuma harajin, ba wai wancan fassarar ake nufi ta jihadi ko kuma fara'id wanda ba za su iya ɗauka ba. Suka ce laisa alal a'ama harajin ana nufin kaman abin da ya shafi wajen cin abinci, tunda dama ya kama gana ne na cin abinci ko? Sai ya ce wala an ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, ko karan kawunan ku ku ci abinci a gidajenku. Wasu an ce dalilin da yasa aka ce laysa alal a'ama harajun, suna jin tsoron su ci abinci da makafai don kasu zalunci makawa. Ta fuskan shi baya ganin abin da yake ɗebowa, kai kuma kana gani. To shine aka ce sai Allah ya saukar da aya ya ce babu laifi ku haɗu gaba ɗaya ku ci, ko? Sai ce min buyutikum aw buyutimi aba'ikum, ko ku ci a gidajen iyayenku. Ba laifi ka je gidan babanka ka ci duk abin da ka gani na abinci ka ɗauka ka ci, ba laifi. An fahimci? An fahimta? Aw buyuti ummahatikum, ko kuma gidajen iyayenku. Ba laifi ka shiga gidan mahaifiyarka kaga duk abin da kake so ka ɗauka ka ci, babu laifi. Aw buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku. Ka shiga gidajen yarka ko kanwanka, ba laifi duk abin da ka gani na abinci ka ce to ni ma a zubo min, ko ina kwano yake jin ɗebo nawa. Aw buyuti akhawatikum, haka nan gidajen ƴan uwanku mata, wancan ƴan uwanku maza kenan ko ikhwanukum kenan. Nan akhawatukum ƴan uwanku mata, nan ma ba laifi ka taka ka je gidan ƙanwanka, ba laifi abin da yake na abinci ka kai maka afa. Aw buyuti a amamikum, ko gidan ammominku, shi ma ba laifi ka je. Aw buyuti ammatikum, ko ga amminku mata kenan, nan maza kamar yan babanka, yayan babanka, ka je gidan, ko kuma yar babanka mace ka je gidanta ka ci abinci, babu laifi ka shiga gidan ka ci abinci. An bayyana? Aw buyuti akhwalikum, ko haka ne?
أخوالكم، نعم، هكذا.
Kina ina maka faɗa amma tukunna? Eh, haka nan gidan kalaka ba laifi ka shiga. An fahimta? Aw buyuti khalatikum, akhwalikum aw khalatikum kina. Wato gidan khala ba laifi a shiga a ci abinci, ita ce kaman kanwan mahaifiya. An fahimta?
Ƙanwan mahaifiya, wannan ba laifi, ko ƙanwan mahaifi ba laifi. Aw ma malaktum mafatihahu, ko abin da kuka mallaki makullinsa. An fahimta? Malamai suka ce aw ma malaktum mafatihahu, abin da kuka mallaki makullinsa, kamar store aka baka ka kula da shi, ko kuma kai an baka tsaron shago ne. To ba laifi in kana ɗan buƙata ka ɗan ci wani abu, shi ma ɗin bil ma'rufi, to kakka je kai almubazzaranci. Ba wai ana nufin kawai shi aw ma malaktum mafatihahu ba shikenan kawai kai dama ta buɗe kawai kai tafa ta da dukiya har ka karye mai shagon da ya baka tsaron shago. Nan ana nufin ɗan abin da zaka ɗan ka ɗan ci, ɗan abincin da zaka ci, abubuwan da wanda kai ka san ba yabo bawa ba fallasa, kai baka matsa da yawa ba, kai kuma baka wannan cutar da kanka ba. Kamar ɗan madara ne haka, kai kaɗan ɗiba kaɗan afa a baki, shi da ai babu. Eh, an fahimta? Ba sai ka tambaye shi ba, tunda dai kai ke kula da wajen, ba buƙatan sai ka tambaye shi. Duk abin da kake buƙata in za ka ci shi bil ma'ruf ba, wannan halal ne, tunda yanzu kai ne ke kula da wajen. Amma duk da haka dai a riƙa kulawa da amana, kan dai a riƙa ci amana. Wata rana wani mutum yana da gona ne haka na apple, an fahimta? To akwai wanda yasa yake kula masa da gona. Sai ya zo wata rana sai ya ce mashi, "Je ka nemo min apple mai zaƙi, zan ci ne." Kawai sai ya je nemo mashi wani apple sai ya bashi, sai ya sha, sai ya ji tsami, sai ya ce, "Kai, mai zaƙi?" Na ce, "Ya zaka je ka min wani irin mai tsami haka?" Ya je sake ɗaukowa, sai ya ji wani mai bauri kuma. Sai ce, "Wai kai baka san apple ɗin gonan nan ba ne?" Ya ce, "An ranka shi daɗe, tun da ka bani kula da gonan nan ban taɓa cin koko a ɗaya ba." Ya ce, "Saboda mene?" Sai saboda ka ce, saboda baka bani damar in ci ba. To wasu in an ba su amana irin wa'innan, inda kika san cewa su ne ma masu shago, sai su azurta kansu. Wani ma dai tara kuɗin da kuɗin shagon ka zai je ya sake buɗe nashi shagon. Shikenan ga daga nan kawai sai ya zo ya ce maka, "Oga, na sallama kaina." Wato ya ɗiba shi kenan. Wala ba daidai ba ne. Amma ɗan dai abin da zaka taɓa babu laifi, wannan babu laifi, wanda za shine au ma malaktum mafatihahu. Da an zo an baka kula da buhunan shinkafa a shago, kai kuma kana nan zaka ɗiba ka ɗan dafa domin ka ci, babu laifi wannan. An fahimta? Wannan yana daga cikin au ma malaktum mafatihahu. Sai ce au sadiqikum, ko kuma abokanku, ba laifi ka je gidan abokinka ka ci abinci. An fahimta? Ka je gidan abokinka ka ci abinci. Laisa alaikum junahum an ta'kulu jami'an. Allah ce babu laifi ku haɗu gaba ɗaya ku ci abinci tare, au ashtata, ko kuma ku rarrabu, amma haɗuwan ya fi alheri. An fahimta? Yanzu za ki ga ɗabi'unmu da muke da su, saboda haɗuwa a ci abinci akwai albarka a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fiye cin abinci shi kadai ba. Da abin da aka kawo na abinci, zaki ga manzo Allah sai ya nemo ƴan uwansa, wato sahabbai, sun zauna sun ci tare. To amma zaki ga mu hatta a gida yanzu yara ƙanana ma raba musu abinci ake, wanda ba daidai ba ne. Wannan haɗa musu abincin da ake su ci tare yana ƙara musu soyayyar juna. An fahimta? Yana ƙara musu soyayyar juna. Kar a ku daina raba mai 'ya'yanku abinci, ku riƙa sa musu a kwano ɗaya su ci su samu albarkan juna. Amma wannan kin sa mai a kwano, wancan kin sa mai, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can. To tun yanzu ma kin fara raba su kenan. Amma idan kika sa musu a kwano kowa ya ci, in ma za su yi rigima ne a kwaba musu, kuma ko a koya ma kowa ya ci gabansa. Idan bai ishe su ba a ƙara ƙara musu. Wannan abin yana da tasiri wajen haɗa kan yaran kuma ku sani ba. Mu duk da haka ake, yanzu ne aka daina wayannan abubuwan. Amma mu duk da haka ake, in za a sa abinci, to in ɗan uwanka ma bai dawo ba, to sai ka jira ya dawo sannan za ka ci abincin. Kin ga yanzu yana nuna cewa in sun taso ya za su taso, haka za su taso tare. Amma tun yanzu sai kuka raba musu abinci, to kenan yanzu ba tare suke ba. Wannan matsala ce mai girma. Sai sa Allah ya ce ba laifi ku ci gaba ɗaya. Sannan haka ku ci abinci tare da iyalai. Kai namiji ka ci abinci tare da matanka da yayanka. Amma shi ma wannan sai ki ga wannan shi ma wani sabon bala'i ne. Sai ki ga mace, ina ga sai ki ga wata ta kai shekara 10 rabon da ta ci abinci da mijinta. Eh? To me kike ce ana hana su? What? To ana gidaranci ne, reni. To reni, ai reni kuma na nawa? Wani irin reni? Ai reni an riga an gama samun reni tunda har kana iya kwana da ita. Ai magana reni ya riga ya kare. Eh? Kaji wai reni. Ai ba wannan magana ta reni kuma.
Magana ta reni ai riga ya riga an gaba. To saboda haka wannan ci da ake taron is very important, yana da matukan muhimmanci. Ko tsakanin mata da miji akwai ƙauna shi ma. A ce ta sa abinci ku zo ku zauna tare ku ci. Kai kanka sai ka fi jin ka ƙoshi. Wata rana wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, in mun ci abinci ba ma ji muna ƙoshi. Annabi ya ce, hala kuna ci daban-daban ne? Sai suka ce eh. Annabi ya ce, to da za ku riƙa ci tare za ku fi ƙoshi, saboda akwai albarka a ciki. Domin manzo Allah ya ce abincin mutum ɗaya yana iya isan mutum biyu. Abincin mutum biyu zai ishi mutum nawa? Mutum uku ko zuwa huɗu ma. Saboda albarkan da Allah subhanahu wata'ala zai sa a cikin wannan abinci da za a ci. An taɓa gayyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani gida, da shi manzo Allah akwai mu'jiza tare da shi. Da aka gayyace shi, wato shi mutumin ya fahimci manzo Allah yana jin yunwa ne. Sai ya sa matar shi ta dan kada waina haka. Wainan ma na yara ne, aka ce yaran su hakura akan manzo Allah. Wainan na mutum ɗaya ne. Sai aka aika yaro ya je kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka je aka kira manzo Allah, sai annabi ya ɗebo ayaran sahabbai aka taho. Abincin mutum ɗaya ba. An ce adadin su sun kai su 80 malam. Aka taho kawai, da ya leko zai ga manzo Allah, sai ga ayaran mutane kawai tare da manzo Allah, sai ce subhanallah. Allah, bataliya haka. Sai kawo wannan kwanan wannan waina haka. Aka buɗe, sai manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya dinga babballawa, yana babballawa, ya babballa, sai ya ce duk sahabban nan kowa ya sa hannu a ci. Wallahi kowa ya sa hannu a ci. Duka su 80 din sai da kowa ya ci ya ƙoshi kuma ya bar saura a ciki. Saboda albarkar da Allah ya saka a ciki. Amma za ki ga mutum mace wai tsakanin ma mace da miji ba za a iya cin abinci tare ba. Shikenan ita za ta ci nata ta zuba mashi nashi, wani lokaci ma ta ci to ga ya cin a cikin ci ka je ka ɗauka. In ga lalacewa ya kai lalacewa. Su mata masu wayo abin da suke yi shine idan suka dafa abinci sai su ɗan ci kaɗan, sauran ƙoshin sai mijin ya dawo. Idan ya dawo sai a zo a zuba gaba ɗaya sai a ci tare. Ko ba haka ba, ana ci ana ɗan hira, an fi ƙoshi wallahi. An fi ƙoshi. Amma ci daban-daban ɗin nan yana rage albarkan abinci, yana rage albarkan abinci. Haka ku riƙa cin abinci da mazajenku. Ku riƙa cin abinci da mazajenku, abu ne da ke sunna ce. Fa iza dakaltum buyutan, idan kun shigo gida, fasallimu me ala anfusikum, ku yi sallama ga junanku, tahiyyatan min indillahi mubarakatan bi tayyiba. Wannan a gaisuwa ne daga Allah mai albarka mai kuma kyau daga Allah subhanahu wataala. Wannan gaisuwa ya samo asali ne daga kakanmu annabi Adam. Domin sanda aka halicci annabi Adam aka busa masa rai, sai Allah ya tashe shi sai ya ce ka je ga mala'iku can ka musu sallama. Sai ya tambaye Allah ya ce ya zan yi sallama? Ya ce ka je ka ce musu assalamu alaikum. Da ya tashi sai je samu mala'iku sai ce musu assalamu alaikum. Sai Allah ya ce wannan ita ce gaisuwa gare ka da kuma zuriyarka baki ɗaya. Wannan ita ce sallama mafi kyau. Sai yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka, mutane sun zo suna mashi gaisuwa irin ta jahiliya. Sai Annabi ya ce Allah ya canza mana gaisuwar da tafi wannan alkhairi. Ita ce in mun haɗu da juna mu ce assalamu alaikum. An fahimta? Wannan sallama in zaka shiga gida ka yi, in zaka shigo gurare da mutane ke zaune ka yi, in zaka shiga shago ka yi, ko ina ana so duk inda mutum yake kai sallama. An fahimta? Wannan sunna ce mai kyau. Sannan in kun haɗu da ɗan uwanka ko ki haɗe ‘yar uwarki, ana son kuma musafaha. An fahimta? Shine assalamu alaikum. Wannan musafahar shi ma sunna ce. Amma musafaha kuma tsakanin maza da mata kuma haramun ne. An fahimta? Amma ba laifi kuma muharramai su yi musafaha. Ya halatta kai musafaha da ƙanwanka. Ya halatta kai musafaha da matarka. Ya halatta kai musafaha da mahaifiyarka. Ya halatta kai musafaha da yarka. Wannan ba laifi ba ne. An fahimta? Na taɓa musafaha da ƙanwata, wasu suka hango daga nesa suka ce la, na ce kai ƙanwata ce. A'a, to menene a ciki? Ƙanwata ce. Ko da ku gata ita farari baki ne. Wannan ba laifi. Ba laifi kai musafaha da ƙanwanka, wannan ba laifi. Amma muharrama haramun ne kai musafaha da ita. An fahimci abin da kyau? A sannan sallama yadda ake yin ta ba kamar yadda wasu ke yin ta yadda suka ga dama ba. Ba a cewa salamu alaikum, wannan ba sallama ba ce.
Ba a cewa salamu alaikum. Kai sai ki ga wani ya je salamu alaikum, har da wani gunda bana, har da wani gunda. Eh? Eh? Wasu kuma ya kaje su ko ustazai ne, sawa sawa ne sawa. Wai shi ustazi ne, wai shi dole sai ya bayyana cewa shi ustazi ne. Assalamu alaikum. Ka saki jiki kai sallama wala ba sai ka takure ba, an bayyana ai ba fala ba ne abu. To wannan gafara, to Allah ya kawo sauƙi. Wannan tsofaffi ne irin da da. Kakanninmu da haka suke yi, saboda kafin musulunci addini a ya shiga jiki. Kawai da an za ce gafara ne ana raba. Eh, gafara ku ne, gafara ku ne. Wai sallama ba za a iya ba sai dai a ta gafara ku ne, gafara ku ne. Shi sallama yadda ake yin sa, ana yin shi ne bil alfi wal lam. Assalamu alaikum, haka ake yi. In kika ce salamu alaikum, wannan shirme ne. Assalamu alaikum, haka ake sallama. Sannan wata rana manzo Allah yana zaune, sai wani ya shigo, sai ya ce assalamu alaikum. Sai annabi ya ce wa alaikum assalam, zauna kana da lada 10. Sai wani ya shigo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, zauna kana da lada 20. Sai wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai annabi ya ce shigo, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kana da lada 30. Kenan idan kika yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yafi kenan, wato yafi lada kenan. An fahimta? Sannan zaki iya cewa salamun alaikum, wannan ba laifi. Salamun alaikum, saboda Qur'ani ya zo da wannan sala, ba salamu alaikum, a salamun alaikum. An fahimta? Wannan sallama annabi ya ce idan kuka yi shi yakan sa ku so junanku. Kuma sallama ana so ki yi shi ga wacce kika sani da wacce baki sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Annabi ya ce amma in kiyama ya zo mutane ba za su riƙa yin sallama ma junansu ba sai wa'inda suka sani. Shine musulmi dan uwanka musulmi zai wuce, ko dai ya ki maka sallama saboda bai san ka ba, ko kuma ka mishi ya ki amsawa. Wannan masifa ce. Sannan yanzu bala'i yayi bala'i, in an rena ka ba za a ansa maka sallama ba. Da an ganka kabusa kabusa, an bayanta ga kanan ka sha wuya kawaye, to in ka zo ma kai sallama ba ma kowa yake ansa maka ba. Amma idan aka ganka ka sha gizina mana, aka ga kana tafiya hula na gyalgyali, kana cewa assalamu alaikum, sai wa alaikum assalam, ranka shi daɗe, saboda bala'i, saboda bala'i. Ita ma sallama an siyasantar da ita. Eh, haka nan ba za ka zo kai sallama saboda kai ba kowa ba ne, sai ya baka ba za a ansa maka. Amma duk wani alhaji da ya zo, billahi lazi za ga mutane da sauri za su ansa masa, saboda ana tsammanin naira. Eh, ita ma sallama sai an biya kenan. To saboda haka sallama yana daga cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata a ce mutane sun ɗabbaka shi. Wani ma an kama sallama sai ce barka ne. Eh, assalamu alaikum sai ce barka ne. Sallama ka masa ba, kai ma ka ansa a yadda aka wato ainihin yi maka. Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce masa wa alaikum assalam. Iya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haka ake so. Eh, an fahimta? Sannan idan kin shiga gida ba kowa, za ki sallama ko ba za ki ba? Kamar gidanki yanzu kin je unguwa kin da gidanki ba, kin san ai ba kowa, za ki ko ba za ki ba? Saboda idan kin yi, mala'iku sukan ansa. Amma babu laifin kin ji an ansa, kake damu. Eh, to me da damuwa ba an ce miki mala'iku na ansa ba? Sai kika ce assalamu alaikum, sai aka ce wa alaikum assalam. Sai gudu ko? Gudu zaki kenan? To ba an ce mala'iku na ansa ba? To me da damuwa? Eh?
Allah yana da kai ku yi, saboda akwai aljanu, akwai mala'iku, su an samu ki. To ga ya babu laifi. Fa ba na tabbata wata in ta ji an ansa, to billahi lazi ta sa kafa. To ina ji sai an nemo malamai su zo su yi ruqiya sannan za ta kwana a gidan nan. Idan kika shiga gida, wani irin sallama ya kamata ki yi? Eh? Assalamu alaikum nan zaki ce? Wanne ne ya kamata a yi? A'a, to ai in kika ce assalamu alaikum, wannan kina yi ne da wanda kika gansu. Shi kuma nan gida ne kika shiga, kin san ba kowa. To shi ma dan assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh zaki ce, ko ku a'a kawai akwai wata nau'i na sallama da ya kamata mu yi? To wanne ne? Yawwa. Ko kuma assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, shikenan. Wato aminci ya tabbata a gare mu da kuma bayin Allah wa salihai. To shine nace miki in kika ji sun ansa kake damu. Eh, to aikin cewa ala ibadillahi salihin. Haka nan ko makabarta zaka shiga, shi ma aka bukatan ayiwa ayi sallama. Me ya kamata yi shi kuma wani irin sallama za a yi shi kuma shiga makabarta? Eh? Hala ba a iya ba. Assalamu alaikum Ahlul kitabi. Ahlul diyari. Okay, haka za a faɗa? Ko akwai karanta mana muji. Assalamu alaikum me? Sai me? To, za ki ga wasu makabartun, za ki ga in sai a sa symbol. Saboda in kin gani in baki iya baki iya. In baka iya ba, in ka zo ka karanta, saboda it's very important. An fahimta? Ko kuma assalamu alaikum daru qaumil mu'minina wal muslimin wa inna min insha Allahu bikum lahiqun. Nas'alullahu lana wa lakum al'afiya. Shikenan. Za su ansa su ma. In kika yi su ma Allah sai da musu da ransu. Sai su ansa miki wannan sallama. Nan ma idan kin ji sun ansa kake damu. Eh? Eh? Za su ansa. Dukkansu. Eh, da zaran kin yi wannan sallaman, Allah yakan ba su dama su ma su ansa. Eh, idan kika yi sallama su ma sai su karɓa cewa alaikum assalam. Bayan kuma kin yi addu'a gare ku, sai ku musu su ma addu'a. Sai ki ce wa inna insha Allahu bikum, insha Allah mu ma za mu zo mu riske ku. Ko baki faɗi insha Allah, dama wannan tabbas ne. Eh. Eh? Sallaman me? Ta ba sunan annabi ne wannan. Ki ji assalamu alaikum ga inda annabi ya koyi, kuma ki ce assalamu alaikum, ta ba gida kika zo ko kuma wani ba haɗuwa da wani. To in baki sani ba, daga baya sai ki koyi yadda ake yi. Tunda mai ahalar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta mi ya alama hukum Allah fihi. An fahimta? Sai Allah ya faɗa aya na gaba mala.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Kazalika, Allah ya ce haka nan yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka ne?
لكم الآيات.
Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka da Allah yake bayyana muku ayoyi la'allakum ta'qiluna, saboda lalle ku samu hankali. Allah ta'ala ka taimake mu. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله.
إن الله غفور رحيم.
La taj'alu.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ubangiji Allah ya ce innamal mu'minuna allazina amanu, lalle mu'minai dai su ne wanda suka yi imani billahi da Allah wa rasulihi da manzon Allah, wa iza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da manzon Allah, ala amrin jami'in, akan wani lamari wanda annabi ya hada su baki ɗaya dan maslaha, lam yadhhabu, ba sa iya tafiya su bar wajen, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin manzon Allah. Ma'ana in ana zaune ana tattaunawa, ba sa iya tashi kawai su wuce ba tare da annabi ya sani ba. Yana nuna miki cewa in ana zaune ana wani sha'ani ko ana wani mitin, ba tarbiyya ba ne kawai kai ka tashi ka wuce ba tare da ka nemi izinin wa'innan mutanen da kuke tattaunawa ba, domin wannan rashin tarbiyya ne. Domin gashi nan abin da ake gaya musu ba tare da sun yi izini ba. Allah sai ce innal ladzina yasta'zinuka, lalle waɗanda suke neman izinin ka ya kai manzon Allah, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasuli, wa'annan su ne wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah. Fa iza sta'azanuka, idan suka nemi izini dan su bar wajen, li ba'di sha'anihim, saboda wani shashe na sha'ani ko wani uzuri da ya kama su, fa'azzil lahum liman shi'ita, kai izini ga wanda ka so daga cikin su, minhum, daga cikin su, wastaghfir lahumullah, ka nema musu gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai. To kun ga yana nuna cewa wannan tarbiyya ce ta meeting, tarbiyya ce ta zama in ana tattaunawa, ko da waya aka kira ki, to in zaki tashi saki haka, an miki izini zaki je ki ansa waya, eh to shikenan ba matsala. Amma haka kawai a ga kin tashi kin fice kin yi can, wannan ya tashi ya tafi ba tare da an kammala wannan tattaunawa ba, nan tana da muhimmanci. Ta iya wani abin a faɗa ba tare da kin ji ba. To a wannan lokaci ana iya samun matsaloli a wannan lokaci. To saboda haka a nan sai Allah ya ce duk wanda ya nemi izini to ka ba shi daman tafiya din, kuma ka nema musu gafaran Allah, domin Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ce la taj'alu du'a'ar rasuli, kar ku sanya kira da kuke yi ma manzon Allah bainakum, tsakaninku, ka du'a'i ba'dikum, kaman yadda kuke kiran ƴan uwanku. Misali zan iya kallon wannan alarama in ce Sadiq, ko zan arama Sadiq ne, to kar wani ya kira manzon Allah da irin wannan kira, ko mutum ya ce Muhammadu, an fahimta? Ko mutum ya ce Abu Qasim, kawai kai tsaye Abu Qasim, tunda a manzon Allah Abu Qasim, amma dai a girmama manzon Allah ta fussan yi mishi inkiya, an fahimta? Shi yasa duk Qur'ani tun daga Bakara hannasi babu inda Allah ya kira manzon Allah da ya'un nida, an fahimta? Ya kira sunan manzon Allah tsuranta ba girmamawa, an fahimta? Sai dai sunan annabi ya zo cikin labari. Wannan a cikin labari ne zaki ji Allah ya kira sunan manzon Allah, kamar ya zo cikin Alkur'ani sau uku ko? Akwai inda ya ambaci Muhammadu sau biyu ko? Akwai inda ya ambaci Ahmad sau ɗaya. Da ina da ina ne? Eh? Ina mahaddata? Ba ruwan kamala, eh? Ɗaya a Ahzab, kawo ayar. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Gaskiya kai daidai. Sai na biyu, sai suratul Fatai. Eh? Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u al kufar, nan ma kin ga cikin su labari Allah ya kawo. Sura na uku. Ai shine aka kawo yanzu. Shi aka kawo yanzu. Sura ɗaya. Sura biyu zan ce.
Sura biyu.
Min ba'd ismuhu Ahmad was sura.
Safi.
Suratul Safi. Eh? Suratul Safi. Sura ɗaya. Sura ɗaya yanzu. Wancan suratul Muhammad. Wallazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Wallazina amanu wa amilus salihati, sai me?
Wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Kin ga nan ma cikin sigar labari yanzu saura ɗaya. Saura ɗaya. Wancan ai Ahmad ne, shi Ahmad din ai ba Muhammad ba ne. Saura ɗaya.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله.
Kai na ce ka bari yaso da ke ji su ne. Ka tura asiri. Eh? Cikin suratul Ali Imran. Eh? Me ce?
وما محمد
Wa ma Muhammadun illa rasulin qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw in qitlan qalabtum ala.
مات.
Wannan shine to duk inda kika ji Allah ya kira Muhammadu to a labari yazo, amma ya kira shi da ya Muhammadu Allah bai taba ba. Amma zaki ji an ki ya Musa, ya Ibrahim, ya Nuhu, duka zaki ji Allah ya kira su da tsuran sunayensu. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Amma shi Muhammad, annabi Muhammad ba Allah baya masa haka. An bayyanta? To bai halarta mutum ya kira sunan Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tsuran sunansa ba. Sai yasa ya ce kar ku yi ringa kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku. Idan kun zo kan annabi to ku girmama shi. In an kira sunansa ku ce sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yasa za ku ga a lokacin da Allah ya sauka da suratul Hujurat yace ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahari ba'dukum ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku wa'inda kuka yi imani kar ku daga ma sautin ku sama da sautin manzon Allah. Kar ku zo kuna daga murya wato kamar yadda kuke tattaunawa da junanku. Har sai Allah ya saukar da wancan aya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Lalle wa'inda suke kiranka ta bayan window suke cewa Muhammadu fito ka same mu, Allah ya ce ba su da hankali. Inda suna da hankali ba za su yi haka ba. An fahimta? Sai ya ce me? Ka du'a ibadukum ba'da ko? Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya ce na gane, na san waɗanda suke sulalewa. Shine zaki ji Bahaushe na cewa sulalewa. Wato daga nan suka ɗauko wannan kalmar kenan. Yatasallaluna. Sai Bahaushe ya ce to sulalewa. Zaki ji galibi kalmomin Hausa da ake amfani da shi daga Larabci ake ɗauko shi. Yanzu idan ka ɗauki wato zama, sai Bahaushe ya rasa yadda zai ya faɗa zama da Hausa, sai aro daga Larabci. To sai ɗan juya ta ɗan juya ɗan harfofin. Inda Allah ya ce wa ma kunta sawiyan ko fi ahli Madyana, sai Bahaushe sai ya ce zama. Saboda wannan ɗin yana nuna zama ne, sai Bahaushe ya ce zama. An fahimta? Idan an ce jigajigai, shi ma ya ɗauko daga Larabci ne. Shi Balarabe sai ce jahajihu, shi kuma Bahaushe sai ce jigajigai. An fahimta? Da ire-iren abubuwan nan da yawa suna nan da yawa wanda kalmomi ne na Larabci. Sai shiga Bahaushe yana ɗaukan su ya mai da su Hausa. To nan da ya ce qad ya'lamu allazina yatasallaluna, Allah ya san masu sulalewa, ma'ana su gudu ba tare da annabi ya sani ba. Minkun daga cikin ku Allah ya ce na sani, ko annabi bai sani ba Allah ya sani. Sai Allah ya ce to falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Allah ya ce waɗanda suke saba ma lama umarnin manzo Allah su yi taka tsantsan. An tusibahum fitnatun, kar musiba ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya same su. Domin waɗannan da suke sulalewa din ba tare da izinin Allah ba, sai dai a neme su a rasa. Allah ya ce to mun gano ku, babu yadda za a yi ka ba Allah wayo. Yasa za ki ga mutane wai duk abin da Allah ya saki ga ana ƙoƙarin a ba Allah wayo, shi kuma Allah ya gano ka. Babu wani wayo da zaka ma Allah face ya san da kai, kuma kafin kai wayon an ɗau mataki a kanka. Yanzu ba hawa wani auren kashe wuta ake yi ba, wai shine Allah ya mutumin da ya saki matarsa so saki uku, aka ce sai ta auri wani namiji kafin ta sake halatta gare shi, shikenan sai je hada baki da wani saboda amma Allah wayo. Ya ce ka je ka aure ta, idan ka aure ta kakka sake ka kwanta da ita, sannan bayan sati ɗaya ka sako ta. Wai Allah za ma wayo. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya maganin su, sai ce daga yanzu ma duk macen da ta mijinta ya saki ta so saki uku, idan ta auri wani in har bai kwanta da ita ba to auren bai ba, auren bai ba. Ko da ya sake ta sai again sai ta sake auren wani. To sai su je su yi wannan ka'idar. Kuma.
Kuma duk wanda ya je yadda ya je tura wani ya ce ya auri wace mace dan ya halatta masa ita, babu wannan auren shi ma. An bayyanta? Akwai wani an ce a Kano yake, kun san Kanawa akwai abin mamaki. Cewa shi sana'ar shi kenan alarabba. Sana'ar sa kenan shi shine in ka saki matarka su uku, shine ka zo ka biya shi ya aure ta ya sako kai ka samu damar aurenta. Ya ce ya yi aure ya kai so 70. Shi kenan a biya shi. Sadakin fa da za a biya shi wancan tsohon mijin shi zai biya. Duk abin da za a yi na auren da hayar da za a je a kama a zauna duk shi zai biya. Kawai dai buƙatar shi in ya aure ta ya sako mashi kayan shi, shi kuma ya aura. To shine qad ya'lamu allazina yatasallaluna minkum liwaza kenan. Haka ake yi. Yace wallahi yayi aure ya kai so 70. Dan ya halatta. Akwai wanda aka taba sawa ya je haka. Ya je aure ta dan ya sako shi ma wancan mijin. Yana zuwa da ya aure ta ce shi fa ya ga gidan zama, billahi lazi ba zai sake ta ba. Eh, ya ƙwace kenan. Ai yayi daidai ko? Ya kyauta. Ya ce shi wallahi ba zai sake ta ba, duk yadda za a yi wallahi shi ba zai sake ta ba. Eh? Yau an ana yin haka ma to kin ga ba za su yi ba. To shi ne abin da Bahaushe yake cewa wai auren kashewa. Eh, auren kashe wuta. Kanawa mutanen mu, Allah ya sa mu dace. Eh. Yatasallaluna minkum zuwa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Sai Allah ya ce ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Lalle ala ku saurara, inna lillahi lalle ma fi samawati wal ard na Allah ne, abin da yake cikin samai da ƙasa na Allah ne. Kad ya'lam ma antum alaihi, Allah ya san abin da ku kuke kai. Sannan me? Ya san abin da kuke kai da duk abin da kuke wato ainihin aikata. Wa yawma yurja'una ilaihi, sannan Allah ya ce ranar da za ku dawo, za su dawo zuwa gare mu ranar lahira kenan. Allah ya ce fa yunabbi'uhum bima amilu, Allah zai ba su labari game da abin da suke aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah game da komai mai ilimi ne, yana sani duk abin da kai, walau ka ɓoye ko ka bayyana, shi Allah yana nan ya taske shi kuma zai ba da labari gare ka da sauran al'umma, kowa ya shaida abin da ka aikata ran kiyama. Allah ta'ala ka tsare mu. Sura ya gare ko? Muna da damar mu shiga sabon sura?
Yayin ba dai ba ci gaba ne.
Ta ba fara da wuri ba. Ko kuma hakura kai a saka sai gobe shiga sabon sura. 11 sura minti 2. Kuma ana ganin kamar rana ya fito, akwai mutane kuma kila a waje a ƙasa ko suna shan rana. Eh? In akwai tambayoyi da yawa sai mu tsaya, amma tambayoyi sai mu dan ƙara ko awa 2. Akwai tambayoyi? Akwai? To, wa alaikum assalam. Kai?
Sai da karatun.
Ya bar bashi, bai bashi tuko. Ya bashi. Wai dan uwanka ne maka abu na farin ciki, ya halatta malama ki faɗa da Hausa, ya halatta kai hugging ɗin shi? To ai wasu ba su san hugging ba. Ba su san hugging ba. Sai ki faɗa da Hausa kowa ta gane. Dan uwanki na jini, kaman ƙaninki, ba fa jama'a ku fahimci ɗan uwa na jini fa, ɗan uwa na jini kala kala ne. Eh, akwai cousin. To Allah ya raba mu da sharrin cousin. Da sharrin bestie. Amma kaman ƙaninki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya uwa ba ɗaya ba, ko wanda kuke uwa ɗaya uba ba ɗaya ba, ya halatta ku yi hugging ɗin juna. Ma'ana murna yayi murna sai ki ga hugging ɗinsa. Wannan ba wani abu ba ne. An bayyanta? Saboda ai ba aure tsakaninku. An bayyanta? Amma Amma wai yaron ƙanin babanki, yaron yayan babanki, yaron ƙanin mamanki, yaron yayar mamanki, ha kawai shi kenan sai ki zo ku zo ku kama badala. Wannan fa akwai aure tsakaninku. Zai iya lallabo ya ce yana neman aurenki, shikenan kuma. Kuma a bashi aure ya halatta. Shi baya cikin muharramanki. Amma sai ki zo ki ga mutane ai ta badala, wannan cousin ne, ai kaza kaza ɗaya ne, ya zo a ya kanwata ya kike ne, kaga dan duniya. Eh. To wai irin ta girme shi, ta san kaninta ne, ye tabbi lalle kuwa baki san abubuwan duniya da ba kenan. Tabbi yanzu ba zai iya wani, yanzu ba ki ganin wanda zaki zai sai ki auren wacce ta girme shi da shekara 10 ma.
Wannan ta haife shi ma.
Wannan ma ta haife shi ma. Kika sani ma ko ya daɗe yana son ki. Eh? Eh. Eh, in bai dawo da wuri, ai shi ne na baku shawara. Ku saurara. Wai game da cin abinci da miji, wai idan baya dawowa da wuri fa, shine ai na baku shawara. Nace sai ki dan ci kaɗan, ki dan toshe wani dan yunwa, in ya dawo sai a ci mai dalili. Eh? Waye in yayi bacci? In yake kira shawara da Allah, in na dawo baban wani, ina da Allah ka tashe ni mu ci abinci. Haka yayi daidai. Ka tashe ni mu ci abinci. Eh? An situ, an situ, eh? Ka kin ga na manta batun magana nisabi ko? Eh, ya kamata, na manta gaskiya saboda abubuwa sun min yawa jiya. Amma insha Allah gobe a saurara, Allah da zan zo da wannan nisabi da kuma yadda ake fitar da shi din. Eh, insha Allah zakka kenan, eh. Kin gane ai? Eh, haka zaki yi. Sai ki gaya mishi cewa baban wani, in ka dawo abincin mu na nan wanda za mu ci tare. Da haka idan ka dawo ka kira ni. Sannan ka tashe ni sai mu ci tare. Daidai kenan. Ke dai kina neman hanyar guduwa ne. Na'am. Eh. Eh? Sai kika dan sulale. Ba ki da abin da zaki bata na suna. To dama dole ne hikin bata? Ai ba dole ba ne. Bashi take binki? Ai ba bashi take binki ba. Kin je suna baki da abin da zaki bata, zuwa da kika yi addu'a ma yayi. Ki kuma baki da shi. Sulale wannan dai bai dace ba, sai ki dan bata uzuri, Allah wacce ina da dan uzuri da Allah ya haƙuri sai mun sake haɗuwa shikenan. Eh, ina da uzuri za mu sake haɗuwa ba matsala, wannan yayi daidai. Amma ba wai ki sulale ba tare da an ganki ba. Ai za ma fi ganowa wacce ta gudu ko? Ya ce ta gudu. Amma in kika dan ba da uzuri haka cewa kina da wani uzuri, to sai ki ce maybe kila in dawo da yamma. Na'am, shikenan tambayoyin ba wanda aka rubuta? Wa ake magana? Wato sadaka za ta yi musulmin ta sallama? To shi ba musulmi ba ne, ita ba musulma bace. Ai daidai ma kenan.
Na shan hannu wai, sun ko ba shi ba ne.
A wai shan hannu? Okay, to. To a ɗaya ku ji. To in shan hannu ne ma ai da sauƙi. Wanda suke zuwa kuma su je su yi rawa mana a gaban su da kan kuma ranar dina fa. To su kuma wannan bai fi sallaman girma ba? In dai ba za a iya misali shi akwai abin da bar ku ji. Akwai abin da a addini ba haram ba ne. To amma kuma barin shi shi yafi alheri. Ba haka ba?
Yanzu da kai da ake gudu take gudu take gudu shikenan kuma ya zo a ce ai sallama, duk da kasancewa ta haramta gare ka yanzu har abada. Ai ba daidai ba ne wannan kuma shi. Eh? A ce wai ka zo ka ce a zo a ce wai sirka za a iya sallama musafa a gabe. An bayyanta? A wannan bai yi ba ai. Akwai ɗan alamar rashin kunya a cikin wannan shi kuma. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar da mamanka da ƙanwarka, sai ɗayan babban sai ta haifi ya mace, sai ya mace ba ta ƙara haihuwa, sai kuma ƙanwar mamanka ɗin sai ɗanta ya tashi sai ga yarinyar yayan maman shi ya ce shi zai aure ta.
Yarinya yayan maman shi. A zai aure ta ma. Jika. Jika ma. Da gudu ma kuwa. Da gudu ma kuwa. Ai dama da abin da musulunci ya ce daga sama har zuwa ƙasa. In aka haramta sai a ce daga ƙasa har sama a haramun ne. Idan aka haramta sai a ce daga sama har ƙasa haramun ne. Yanzu misali kamar wanda mutum ya sha nononta ta shayar da shi kenan. Kin ga zuriyarta tun daga 'ya'yanta har jikokin jikokinta haramun ne ya aure su. Amma sai aka ce ya halatta ka auri yar a ya halatta ka auri yarinyar yayar mamanka. An bayyanta? To sai ita kuma wannan yarinyar yayar maman naka sai ta haifi ya jika kenan ko ga waccan za ka yi aurenta. Da gudu ma kuwa.
Malam, in kuma namiji da namiji sai su haifi 'ya'yansu uba ɗaya.
Namiji?
Eh.
Eh.
Sai su haifi 'ya'ya.
Uwa da uba.
Za su yi auren juna.
Kamar misali ni da Alaramma ya da ƙani ne. Sai muka Alaramma sai ya haifi mace, ni kuma sai ya haifi namiji. Eh, yaro na zai aure yarinyar shi. Auren zumunci kenan. Yanzu shi alaramman ne ba zai iya auren yattawa ba saboda yattawa yar shi ce. Haka ba zai auri jikan jikan haka tun daga nan har ƙarshen zuriyarta ba zai aura ba saboda yanzu wayannan din ƴaƴansa ne, jikokinsa ne. Haka nan ni ma ba zan auri ƴarsa ba misali tun da wa da ƙani misali muke. Haka nan tun daga ƴarsa har zuwa jikokinta haramun ne, amma ƴaƴanmu za su yi aure tsakaninsu. An bayyanta? Wannan ba matsala insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana aka ce kuma idan zumunci ya fiye kusa, kamar wa da ƙani, wa da ƙani sai su haɗa ‘ya'yansu aure. Idan suka haɗa su aure kuma aka ce ‘ya'yan suna yawan mutuwa.
Eh?
Wa da ƙani.
Eh.
‘Ya'yan su suka haɗa ‘ya'yansu aure. Idan aka haifi ‘ya'yan sai ka ga ‘ya'yan ba su cika zama ba wani.
Suna mutuwa? Eh, to ai ba daga wannan ba ne, akwai wanda ai ba ma hakan ba ne kuma yaran na mutuwa. Kawai Allah in ya ga dama ne sai ya jarabce ka da wannan. An fahimta? Ba wai daga wannan ba ne. Shi lamari na Ubangiji ba wai daga wani abin da kake tunani ba ne. An fahimta? Saboda haka ba wata matsala ba ne insha Allah ta'ala.
Wai mace da ta haihu ɗa ɗaya ya rasu, na biyu ya rasu, za ka ji mutane suna cewa wai ta dage, wai ta nemi taimako.
Idan mace ta haifi?
Kamar ɗa na farko ya rasu, sai na biyu Za a ce mata wai ta dage neman magani.
ya rasu. Ta dage da neman magani? Maganin me? Hana mutuwa? Wai mace ta haifi ya ɗa ɗaya ya mutu, ta haifi na biyu ya sake mutuwa, wai ta dage da neman magani. Magani me za ta nema na mutuwa? Sai dai misali kama a ce sikila, kin ga wannan sikila daban hukunci, amma haka kawai dai mutum yana da 'ya'ya suna mutuwa, wannan tsarin Allah ne. Annabi ma ya yi samu wannan matsalar bare mu, yaransa haka duk suna yara suka rasu, su Ibrahim ne, su Alƙasim ne, duk suna yara Allah ya karɓe su. To in annabin Allah, Allah zai iya masa wannan, to ke ne kuma to shi annabi wani magani ne ma. Kawai ka sallama zuwa ga Allah ka ba ai ba sai dai in camfi kuka yi, wannan kuma camfi yana iya zama gaskiya a wajen ku. Wanda ya camfa shi za ta damu, wanda bai yarda da shi ba ya huta.
Da aka tashi haihuwa ɗan kuma sai ya zo da wancan zanen.
Sai ya zama?
Ya zo da zanen da aka yi wa wannan.
Da aka yi ma wancan. Eh, to shikenan ai. Kin ga game over kenan. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam. Eh? Bako. Akwai hadisin da annabi yake kira azumi bako? To gaskiya ban ga wannan hadisin ba, ban karanta ba kuma. Eh? Amma dai ana cewa bako tun da ba mai tsayawa ba ne. Wannan kalma ce ta Bahaushe cewa bako ne in ya zo zai wuce, ko ba haka ba? Eh, wannan ba wai laifi ba ne dan ka faɗa haka, amma a danganta shi da manzo Allah sai kana da dalili. An fahimta? Yawwa, shine matsalar insha Allah ta'ala.